Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin yadda mutum zai kare Facebook nashi daga hackers. Domin yanzu abin ta tabbata cewa za ka ga mutum kawai ya wayi gari sai ya duba Facebook nashi, sai ya ga hoton wani ƙaton banza. An riga da an yi hacking na Facebook nashi. To insha Allahu in dai mutum ya bi wannan matakai da aka sa a cikin bidiyon nan, insha Allahu ya riga da ya gama da wannan matsala. Sannan da Allah, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu, muna so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, domin da zarar mun saka wani sabon bidiyon namu za mu sanar da kai. So da farko abin da dai mutum zai fara, yanzu za mu je mu shiga cikin Facebook account namu. Misali, ga Facebook namu, za mu shiga cikinsa ko? Idan mutum ya buɗe cikin Facebook account nashi, to da farko abin da za ka yi, a stage ɗin ba wani mai yawa ba ne ba, ɗan ƙanƙanin abu ne wanda za mu yi shi mun riga da mun gama. Kamar yadda kuka gani a can sama, ga layuka ƙwaya uku nan wajen menu bar ɗin can. To insha Allahu nan mutum zai danna. Misali, bari ku gani. In ka buɗe Facebook account ɗinka kamar shi ne haka, misali za ka zo ka taɓa nan gurin. Misali, ga shi nan na yi circle nashi. Idan ka taɓa gurin ya buɗe, to a guri za ku ga ga content nan da yawa a jiki. To za ka zo ka nemi gurin da ka ga an sa ma, za ka nemi setting naka na wayanka. Misali, ga setting namu a cikin Facebook account ɗinmu. So za ka taɓa wannan setting ɗin, za ka jira ya buɗe. To ina jin delay network ne, tunda na ga har yanzu bai buɗe ba. Yawwa, to kamar yadda kuka gani, in kuka buɗe gashi nan, in kuka gani za ku ga gashi nan ya buɗe. Ga personal information, ga phone size da Facebook feed da abubuwa dai haka makamantansu. So a gurin nan da kuka ga an sa security and login, gashi nan, nan security and login nan za ku taɓa. Mutum zai taɓa nan gurin, za ka jira ya buɗe. So idan ya buɗe, hanyar da ake bi ake kare Facebook ga wannan hackers ɗin shine, mukan samu kuskure, ba ma amfani da two factor authentication ko kuma mu ce two step verification. Idan mutum ya wannan two step verification ɗin, to shine zai samu damar da zai adding ɗin phone number nashi ko kuma wani verification code na Google verification code ya sa. Domin idan wani ya zo fa shiga cikin account naka, ya zo zai hacking ɗin account naka, dole sai sun turo da code. Idan suka turo da code ɗin, wannan code ɗin dole zai zo kan layin wayanka ne. To shi kuma wanda zai hacking ɗin Facebook ɗin naka ba shi da wannan layin, babu yanda za a yi wannan code ɗin ya je zuwa wayansa. To mu kuma mistake ɗin da muke samu shine ba ma sa wannan two step verification ɗin, ko kuma ce two factor authentication. So idan muka duba nan, za mu ga ga wani app password, change password da kuma use two factor authentication. So wannan abun shine muke kuskure, ba mu adding nashi. To in dai mutum ya riga da ya adding ɗin wannan abun, insha Allahu ka riga da ka wuce matsala game da hacking. Yanzu misali za mu zo mu taɓa gurin nan wajen two factor authentication namu. Idan ka taɓa, za mu ga gashi nan akwai authentication app. Wannan app ne da za ka yi amfani da shi wajen sa wannan authentication ɗin wanda za ka kare Facebook ɗinka daga wannan hackers ɗin. Sai kuma wannan text message ɗin da kuka gani, shi kuma wannan za su riƙa turo ma da code ne ta namban wayan da kai adding. To yanzu da wannan hanya za mu yi amfani ta wannan text message. Za ku danna clicking akan wannan text message ɗin. Misali, gashi na use text message, za ka taɓa nan gurin. Idan ya buɗe kamar da kuke gani, za ku ga phone number nan. So idan baka yi adding ɗin phone number ka ba, za ka iya zuwa ka danna add phone number nan. In ka danna add phone number nan ne za su baka daman da za ka sa number wayanka. So yanzu gashi nan za mu yi clicking akan, tunda already na riga da na yi adding number na, za ka danna akan continue. Gashi za mu shiga. Za ka shiga continue. Idan ka shiga continue, za ku ga gashi nan sun sa muku "Enter the six digit code we sent to", sai suka yi star star. To kun ga code ɗin nan su turo. To da zarar sun turo ma da wannan code ɗin, sai ka zo ka sa wannan confirmation code ɗin a cikin wannan gurin da kuka ga an sa confirmation code. Kuma ka tabbatar number wayan da ka sa daidai, domin idan number wayan ba daidai ka sa ba, number wayan da ka sa in ba daidai ba ne, zuwa wancan number za a tura wannan code ɗin. Yanzu za ka yi pasting na code ɗin da ka sa, sai mu danna continue misali. Yawwa. To yanzu an buɗe two factor authentication. In kuka ga, za ku ga gashi nan sun sa "Two factor authentication is on". Sannan ga farkon number wayan nan +234, daga can kuma sai aka sa last na number. So wannan shine ɗan ƙanƙanin abu wanda zaka bi ka kare Facebook account ɗinka daga hackers. In dai ka riga da ka yi wannan abun, to insha Allah ka riga da ka wuce shafi game da hacking. Sannan kuma akwai wasu abubuwan ma da mutum yake bi domin ya kare Facebook ɗin shi ga wannan abu.
Daga lokacin da aka ce ka yi login a Facebook ɗinka, shi in dai ta kan website ka bi, to yana da kyau ka tabbatar ka yi log out daga kan Facebook ɗin nan ka sauka. Shine. To wannan dai shine abin da za ka bi ka kare Facebook ɗinka daga hacking. So gashi nan da kamar da kuka gani, "We will send a verification code to this number if we notice an attempt login from a device or browser we don't recognize." Gashi nan suka ce za su turo ma da verification code zuwa wannan number taka daga duk lokacin da suka ga cewa wani ya yi ƙoƙari ko kuma daga wata browser an yi ƙoƙari a shiga zuwa Facebook ɗinka. To daga lokacin da ka ga wani code ya shigo ma na Facebook na two factor authentication, to wannan abin yana nuna cewa za a yi hacking ɗin, an yi ƙoƙari a yi hacking ɗin Facebook ɗinka. So insha Allah in dai mutum ya riga da ya bi wannan process ɗin kuma ya sa wannan two factor authentication ɗin, to insha Allah bai da wata matsala. Mun gode da ziyartar wannan channel namu na Ibn Malik Crypto TV.